Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masani, karatu na 36, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda Edad ya samar da 'yar fitila daga Dragon Essence, ya kuma ci gaba da haska hanyarsa inda yake. Saƙo na farko da ya karɓa bayan ya shigo wannan waje mai duhu shine ka shigo ɓangare na uku na Starvation Hall. Allon yana haskawa sau ɗaya ɗauki, kai ka ce ba a yadda ya amfani da wani taimako na haske ba. Yayin da Edad yake cikin rashin fahimta, a lokacin ya ji wasu farata masu kama da kashi sun danna sun matsa cikinsa. Kafin ka ce mai wannan sun fara yanka fatar suna shiga ciki. Waɗannan farata matse kayan cikinsa suka yi, suka fara ƙoƙarin su binciko su waje. Edad bai san lokacin da ya saki ihu daga bakinsa ba. Maƙalƙale ƙasusuwan yi da suke jikin farata da hannu guda ɗaya. Sannan kuma ya ɗora ɗaya hannunsa ya rufe daidai gefen cikinsa inda wannan hannun ya zo ya fasa, saboda kada kayan cikin nasa su zubo. Yana jin tsananin zafi sama da ma zafin da ya ji lokacin da hannunsa ya karye. Amma babu yadda zai. Abin da yake so shine ya tsarge wannan halitta da take gabansa gida biyu. Amma kuma tsananin zafin da yake ji ya sa hatsatsa yake gani. A wannan lokaci wani allo ne ya bayyana, yana ɗauke da wani bayani mai ɗan daɗi. To amma kuma Edad ba ma shi da nutsuwar da zai iya karanta shi sosai da sosai saboda zafin da yake ɗauke masa hankali. Zuwa yanzu, in ji allon, ka ji zafi kala-kala aƙalla guda biyar. Ka samu dama da duk wani uzuri da za ka samar da fasaha wacce za ta dinga hana ka jin zafi, fasahar da ake kira da pain resistance. Shi dai jin zafi wani abu ne wanda yake damun ɗan adam. Ta hanyar wannan fasaha za ka iya danne adadin zafin da kake ji kusan kaso 10% duk lokacin da ka ɗaga darajar fasahar nan zuwa gaba. Shin kana so ka ƙaddamar da wannan fasaha, eh ko a'a? Kada dai ka manta, kana da dama ne guda ɗaya, gurbi ɗaya ne, da zarar ka cike shi to fa har yanzu fa baka da wani gurbi da za ka sake samu da za ka samar da fasaha irin wannan ta acquired skill. Saboda haka ka zaɓa cikin fikira da basira. Wannan ba lokaci ba ne ba ma da Edad zai tsaya yana wani kai komo. Babu ta yadda za a iya yin wani abu cikin wannan tsananin zafi da yake ji. Duhun ya sa bai ma ga lokacin da wannan farce ya fito ya karta fata cikinsa ya tsaga ciki ba, yake ƙoƙarin finciko kayan cikinsa. Tsananin zafin ya sa Edad ba ma shi da wani zaɓi. Dama kuma amfanin barin irin wannan gurbi guda ɗaya kenan. Idan ta ɓaci irin haka, da wannan gurbi za a yi amfani. Nan da nan ya ƙaddamar da fasahar sabuwa ta pain resistance. Fasahar pain resistance ta kai matakin level 1. Tsananin zafin da kake ji a yanzu ya ragu da kaso 10%. Za ka iya ƙara ƙarfin wannan fasaha ta hanyar yin wasa da zafi a lokacin da ka samu dama. Allon ɓacewa ai. Zafin da Edad yake ji ya ɗan ragu, amma fa kaɗan. Edad cije haƙora yayi da ɗaya hannunsa wanda yake tokare kayan cikin nasa, ya kai sara daidai ɓangaren inda wannan farata suka fito tukun, sannan kuma ya ƙaddamar da fasaharsa ta Violet Crush. Hasken da yake fitowa shuɗi fatau daga cikin idanuwansa ya sauka akan wannan hannu da jikin da hannun ya fito. Kafin ka ce mai wannan halitta ta ma nemi hannunta ta rasa, yana wutsul-wutsul a jikin Edad, ya maƙale a cikin cikinsa ya ƙi fitowa.
Kasancewar Edith ya yi amfani da fasahar Violet Crush ya sa halittar nauyinta ya ƙaru bagatatan ba tare da ta sani ba, saboda haka motsin ma da take yi ya yi wahala. A wannan lokaci sai Edith ya fuskanci cewa akwai damuwa, ya tsinci kansa tabbas a wani waje mai ban al'ajabi. Duk inda ya kalla a cikin wannan ɗaki ƙatuwar baranda ce, tunda yake akwai bangwaye gaba da baya, yana jin cewa kamar irin ƙaton ɗakin taron nan ne, amma fa duk inda ya kalla ƙwarangwal ne, kuma ƙwarangwal ɗin nan na gaske ne, ba wai rufa irin na da ba wanda suka ɗauke masa hankali. Wani allon ne ya sake bayyana. Ka samu rauni mummuna daga halitta ta yunwa da ake kira da hunger skeleton. A halin yanzu tabbas tsananin jin yunwa da kake yi ya ƙaru har da kaso 60 cikin 100. Sannan kuma za ka dinga rasa 0.5 na stamina ɗinka a kowace daƙiƙa ɗaya, har fa sai lokacin da ka ci abinci. Fasaha ta skin tamfarin wadda take ƙara fatar ka ƙarfi ita ma ta karɓi samun amfani. Kuma a halin yanzu saboda ka sami yanka a jikin fatarka mai zurfi guda ɗaya, ka samu ƙarin resistance guda huɗu. Edith bai san lokacin da ya sake ƙaddamar da fasaharsa ta Violet Crush ba, ya murƙushe 'yan ƙasusuwan da suke gabansa. Ruƙurƙushewar ƙasusuwansa zuba a ƙasa shine abin da ya sa Edith ya ɗan jin sanyi a cikin ransa. Ya dunƙule hannu cikin fushi ya kai naushi. Nan da nan narkakken dutse wanda ya tara ya fara feshi daga hannunsa. Duk inda narkakken dutsen ya sai dai ka ga yana buɗe masa hanya. Edith bai san lokacin da ba ma tare da an ba shawara ba ya ruga da gudu yana bin wannan hanya da ya sama. Bai san ina hanyar za ta ba. To amma al'amarin shine duk inda ya kalla waɗannan halittu ne na hunger skeletons. Mafiya yawansu matakinsu level 5 ne da ƙasa. To amma babban matsalar shine rashin haske da kuma adadin yawansu wanda ya yawa da yawa. Akan ce sarkin yawa ya ga sarkin ƙarfi. Ko da a da bai yadda ba, yanzu dole Edith ya yadda, saboda ya san cewa ba shi da adadin life energy da zai ƙarar da waɗannan halittu kafin ya kife a ƙasa. Kai ko lokacin ya tsaya ma ya ɗebi duwatsun da suke zuba a ƙasa na longevity crystals ba shi da shi. Kawai dannawa yake yi gaba yana neman ƙofar fita. Yayin da ya je ƙarshen wannan hanya baranda, sai an kara cewa babu hanya, wajen a rufe yake, kawai bango ne. Ya juyo inda ya kalli kogi na waɗannan ƙwarangwal ruwan toka. Duk inda suka buɗe baki ƙara suke fitarwa, to amma ƙaran ma fa mara sauti. Sai dai kawai ka ji tsigar jikinka tana tashi yayin da ka kalle su suna buɗe baki. Waɗannan ƙwarangwal suna riƙe da wasu irin makamai. Makamai ne wanda ko a duniyar da ya baro an daina amfani da su, busassun ƙarafa ne na can da tun ma kafin a ƙirƙiro takobi da wuƙa. Wataƙila kawai so suke yi ko da a ce waɗannan makami da yake hannunsa ba shi da kaifi su ta dukansa da su har sai sun rugurguza shi. Iyakacin yanayin yadda suka matso kusa da shi, iyakacin yanayin yadda Edith yake jin tsananin yunwa a jikinsa. Hatta ‘yar fulawar da Dallas ya zana masa a kan ruwan cikinsa ba ta kai matsayin ta cece shi daga wannan yanayi da ya tsinci kansa ba. Tabbas yana cikin matsanancin hali. Yayin da ya tsaya a wajen, aƙalla ƙwarangwal guda 100 ne suka yi tsalle a lokaci guda suka dira a kansa. A lokaci na farko, Edith jefar da gawar da suke tare gefe, ya dunƙule hannu ya ƙara harba narkakken dutse, ya samar da Dragon Essence ya juyar da shi zuwa takobi, sannan kuma ya haɗe da mutum-mutuminsa, ya kuma ƙaddamar da fasaharsa ta Violet Crush, inda idanuwansa suka fara fitar da wannan shuɗin haske fatau. Yana tsaye a wajen, bayansa yana liƙe a jikin bangon. Abin da kawai yake shine kai sara da kuma danne waɗannan ƙwarangwal ya hana su matsowa kusa da shi. To amma fa duk da haka wasu daga cikin ƙwarangwal ɗin sai da suka kewaye ta gefen hare-harensa, suka soke shi da wasu irin makamai masu kama da cokali a hannunsu wanda sun daɗe da yin tsatsa. Kai ka ce suna so ne idan sun yi watanda da shi kowa ya samu cokalin da zai ɗiba. Jinin Edet feshi ya fara yi a ƙasa. Daidai wajen da yake tsaye ya ma fara zama wani ɗan ƙaramin kogi na jini. Yana da ƙarfi kuma ko da a ce yawansu ya kai 50, shi shi kaɗai zai iya gamawa da su. Amma wanda ma kaɗai suka tsalle a yanzu a kansa sun kai 100. Kuma bai fi ɗan ɗigo ba ne daga cikin adadin ƙwarangwal ɗin da suke wajen, yawansu kawai ya yi yawa. Shin hakan yake nufin kenan wannan shine ƙarshe? Ka samu fasaha ta acquired skill mai suna Night Vision. Za ka samu dama ta gani a cikin duhu, komin duhun waje, kai ko da a ƙarƙashin babban ruwa ne na maliya za ka iya ganin abin da yake faruwa. Amma kuma ka sani ba za ka iya ƙaddamar da wannan fasaha ba ta shigo cikin jerin fasahohinka saboda ba ka da gurbi ko guda ɗaya da ya rage. Yadda ya san cewa idan aka haɗa wannan fasaha ta Night Vision da fasaha ta Spiritual Sense, tabbas zai ba shi dama mai kyau wadda zai iya fafatawa da waɗannan ƙwarangwal. Domin babban matsalar ma ita ce baya ganin su sai sun matso kusa da shi inda hasken da yake fita daga jikinsa yake. Hakan ne ma yasa ai ya kasa ƙiyasta ko guda nawa ne. Kawai dai ƙararsu yake ji da kuma inda ya ɗan haska yake ganin yawansu. To amma kuma kash, ba shi da gurbi ko guda ɗaya da ya rage. Bayan ɗan lokaci yana fafatawa, mintuna 10 ne, 15 ne, 30 ne, Edet baya iya tunawa. Sai kawai ya ji komai ya yi shiru. Tsit, baya jin ko da motsi na ƙarar ƙwarangwal ko guda ɗaya. Shin hakan yake nufin kenan sun canza wani sharri? Allo ne ya bayyana a gaban Edet. Ka samu yanka na fata ɗaiɗaiɗaiɗai har guda 67. Ka samu munanan raunuka waɗanda za su iya kashe ɗan adam har guda huɗu. Stamina ɗinka ta riga ta je ƙasa. To amma a tsawon waɗannan raunuka da ka samu, resistance ɗinka, ɗaya daga cikin attributes ɗinka manya, ya ƙaru har da adadi 94. A halin yanzu ka kai mataki na resistance guda 100. A dalilin haka fasaha ta skin tempering, wacce take taimakawa resistance ɗinka ya ƙaru, ta motsa zuwa mataki na gaba. Ka samar da fasaha da ake kiranta da White Dragon Scales. Wannan fasaha za ta bayar da kaushi-kaushi a kan fatarka farare wanda za su dinga kare ka daga hare-hare da ƙananan miyagu. Bayanin ci gaba yayi, to amma a zahiri Edet bai samu damar karanta wannan bayani ba, yayin da fatarsa ta fara narkewa. Wataƙila saboda kasancewar dama duk jini da tsoka da sara da suka masa ya rufe ko'ina a jikin nasa, zai wahala a gane fatar tasa tana narkewa. Zafin da yake ji zafi ne wanda ba fa zai iya daurewa ba, duk kuwa da kasancewar ya samu fasaha ta pain resistance. Cije haƙora yayi, duk da haka ya ƙi yadda ya suma. Ya san zarar ya suma to mutuwa zai yi.
Saboda tsananin zafi, Edad ba ma ya iya tunani kai tsaye, kawai zafin yake hangowa. Ba ya iya amfani da kowace fasaha. Har zuwa lokacin ma da waɗannan halittu na yunwa suka dawo suka ci gaba da saransa, suna nema su gutsutsura shi su raba a tsakaninsu. Lokaci ya ci gaba da tafiya a hankali. Edad ba zai iya ƙiyasta adadin lokacin ba. A lokaci sai kawai fatarsa ta ɓace baki ɗaya. Abin da ta bari shine soyayyen naman jikinsa. Kai ka ce dabba ce wadda aka banƙare, aka ɗaye fatarta, aka soye, ana jira a zo a fara yanka ana ci. ‘Yan ƙananu ƙananan fararen kaushi-kaushi ne kamar na bayan ƙadangare suka fara bayyana a jikin fatarsa, suna maye gurbin waccan fata tasa da ta narke. Bai sani ba, to amma kuma a wannan lokaci duk farata na ƙwarangwal ɗin da suka zo za su taɓa shi, sai dai kawai ka ji ƙara ta faru. Farcen da ya taɓa wannan kaushi-kaushi mai kama da na bayan ƙadangare, sai dai kawai ka ga ya rugurguje. Allo ne ya bayyana a gaban idon Edad. Ka kai matsayin mataki na biyu na fasahar skin tempering. Immortal Dice tana taya ka murna. Ka ƙaddamar da fasahar White Dragon Scales. White Dragon Scales. Edad ya maimaita sunan a cikin ransa. Zai samu lokaci da zai duba wannan fasaha. To amma a halin yanzu lokaci ne da zai rama wa kura aniyarta. Abin da waɗannan mutum mutumi suka yi masa ba fa mantawa yayi ba, ba da ban wannan fasaha ta zo masa a kan kari ba. Da yanzu ma maganar da ake yi ya fa daɗe a lahira. Yayin da ya juyo ya kalli waɗannan ƙwarangwal ɗin, abu na farko da ya fara jan hankalinsa shine 'yan duwatsu masu haza-haza a cikinsu wanda suka zuba a ƙasa. Shirya kansa ya tukun, sannan kuma ya tsalle ya afka tsakiyar waɗannan ƙwarangwal ɗin. A daidai wannan lokaci sai wani abin mamaki ya faru. Gaba ɗaya baranda haske ta yi. Kwatsam sai kawai duhun da yake cikin barandar sai ya ɗauke ɗif. Komai ya dawo daidai, duhun da yake gani a da wanda ya hana shi sakat ya ɗauke. Duk ɗaruruwan ƙwarangwal wanda suke gabansa ko ma dubunnai kawai sai suka ɓace ɓat. Ba ma tare da ya san ta ina suka ɓace ba ko ina suka tafi. Edad shiru ya ɗanyi kafin kwatsam ya cije haƙora, ya fuskanci me Tyrant yake ƙoƙarin yi. Tyrant ya ga cewa Edad ya ƙara ƙarfi, saboda haka ba zai ba shi dama ya kashe waɗannan ƙwarangwal ɗin ba. Tunda yake dai duk ƙwarangwal ɗin da zai faɗi ba za ka rasa ɗan abin da zai yadda shi ba na dangane da longevity crystals. Idan Edad ya samu dama ya kashe su gaba ɗaya, kaga zai samu longevity crystals a kyauta wanda za su ƙara masa ƙarfi. Saboda haka Tyrant yake masa baƙin ciki. Lalle dungeon ɗin nan akwai mugunta a tattare da shi. Duk da yake Edad ya sadaukar da ransa, to amma ba zai iya haƙuri ya bashi ɗan wannan ba. Ajiyar zuciya yi tukun, sannan ya dawo da hankalinsa kan abin da ya riga ya samu ta hanyar kashe ƙwarangwal ɗin da farko. Tunda yake a rayuwarsa bai taɓa ganin duwatsu masu yawa haka a waje guda ba. Yana farin ciki yana murmushi, ya fara bi ɗaya bayan ɗaya yana damƙar su yana murmushe su a hannunsa. Idan ya damƙe su ya murmushe su, sai ya ji wannan sanyin a hannunsa. Tuni ma ya saba da sanyin, ya daina jin wata damuwa. Sai da ya shafe mintuna masu yawa yana haka tukun sannan ya kammala. Kai a ƙarshe ma fa hannu biyu ya fara sawa yana damƙan wannan yana matse su ta wannan. Ka zuƙi awanni 177.
Bayan ka muƙurƙushe longevity crystals guda 48. Cikin mamaki, akwai wasu longevity crystals kimanin 18 zuwa 20 waɗanda nau'in kalarsu ya ɗan yi haske, hasken kuma akwai ɗan alamu na ɗan kore-kore kaɗan a cikinsa kamar na sararin samaniya. Mu haɗu a karatu na gaba.